Shawarwari kenan a kan batun da ya shafi tsaro daga bakin Honorable Sani Liti Kwani a yayin tattaunawarsa da shirin Ga Fili Ga Doki. To sai dai a yayin da kuma matasa a ɓangarori daban-daban ke ci gaba da bayyana buƙatar su tare da yin kira ga jagorori ko gwanayensu akan fitowa domin taka takara a madafun iko daban-daban. Wasu matasa ne na Katanga a Sabon Gari Zaria, a gundumar Sabon Gari kenan, suka haɗa 'yan kuɗaɗensu domin tabbatar da ganin sun tallafa sun kuma ba da gudunmuwa ga tsohon ɗan majalisar wakilan tarayyar ƙasar na Honorable Sani Sha'aban Ɗan Buram Zazzau, domin tabbatar da ganin shi ma ya siya fom na tikitin taka takara wanda suke ganin cewa abokin tafiya ne a irin a gudunmuwar da suka ba da.
A yayin yanzu da 'yan takara ke fitowa daga jam'iyyu daban-daban don nuna sha'awar su ta takara a kujeru daban-daban, hakan ya sa wasu al'umma da ke kishin 'yan takara kan yin ƙoƙarin ba su gudunmuwa, kamar yadda wasu matasa da suka fito daga mazaɓar Katanga da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari Zaria suka baiwa Honorable Sani Mahmud Sha'aban Ɗan Buram Zazzau gudunmawar kuɗi don sayan fom na takarar gwamnan jihar Kaduna a shekara ta 2023 a jam'iyyar APC bisa jagorancin Iliyasu Aliyu, shugaban matasan, suka bashi a gidansa da ke Zaria.
Eh, mun kawo mai wannan gudunmawa ne na waɗannan kuɗi saboda Allah taimake shi ya cika sa ya sai fom na takara. Da wannan kuɗi dukansu ba su wuce naira 150,000 ba. Gudunmawar mu kenan namu na garin Katanga. Wannan shine ainihin gaskiya.
Ina dalilin wannan tagomashi kuma da kuma abin da ya kawo ku?
Eh, muna da dalilai masu yawan gaske, saboda mu tun ainihi muna tare da Alhaji Sani Sha'aban, kuma yana mana iya bakin ƙoƙarinsa, saboda mu a siyasance ma ba mu da wani mai gida sama da shi, saboda irin abubuwan da na alkhairi da yake mana. Saboda akwai lokacin ma da yake yana ɗan majalisa, ya zo ya gina mana wani masallaci na Juma'a, ya ce amma shi gaskiyar magana ba ya yi shi don siyasa ba ne, ya yi shi don taimakon al'umma su dinga addini a ciki, ana yawan ana masa addu'a, ana ma iyayensa addu'a. Gaskiya ne, ina roƙon al'umma, ina kuma fata yadda ya fito wannan takara, Allah ya ba shi ikon kaiwa, kuma jama'a su daure su taimaki wanda mu muka san shi, ya san mu, kuma ya san garinmu, kuma ya san muhimmancin mu, mun san nasa.
Honorable Sani Sha'aban da yake karɓa ya nuna godiyarsa tare da farin cikinsa game da irin gudunmowar da suka bashi.
Tsakanina da sarkin da ya halicce ni, kusan lokacin da waɗannan samarin garin Katanga, wanda wani ƙauye ne da yake cikin garin Zaɓi, Zaɓi Ward a Sabon Gari Local Government, suka zo min da wannan gudunmawa na kuɗi, wallahi na rasa abin da zan ce, saboda ka dubi rayuwana, ka dubi rayuwarsu, ka dubi matsayina, ka dubi matsayinsu. Wato ba ma kawai mutum ya ce ya yi amanna da fatar baki ba, ko a zuciyar shi ce ya yi amanna da kai da halinka da ƙudurinka da niyyanka da alkhairi. A'a, shi a shirye yake ma cikin ɗan abin da Allah ya mishi rufin asiri da shi. Samarin nan suka yi kuɗi kuɗi suka haɗa, suka tara shugaban samari don su kawo cewa sun ji labari za a fara sai da fom na takarar gwamna. To a cikin kuɗin nan da zan sa in siyi fom, su ma suna so a ce domin Allah ga gudunmawansu a cikin wannan. To kuma ni na yi amanna cikin yardan Ubangiji, alkawari ne na ɗaukar musu. Ko nawa ne za a sai da fom, kuɗin da zan fara sawa a cikin kuɗin fom ɗin da zan fara da kuɗin wannan bayan Allah. Domin kuɗi ne sahihan, kuɗi ne aka bayar da shi bisa ƙauna, bisa aminci, kuma daga zuci. Bayan da ake jin hohoto hohoto, mutane su zauna 'yan siyasa su ce a'a, 'yan kasuwa sun yi kuɗi kuɗi, a'a, malamai sun yi kuɗi, a'a, ɗalibai sun yi wannan zahir.
A siyasance ma ba mu da wani mai gida sama da shi, saboda irin abubuwan da na alkhairi da yake mana. Saboda akwai lokacin ma da yake yana ɗan majalisa, ya zo ya gina mana wani masallaci na Juma'a, ya ce amma shi gaskiyar magana ba ya yi shi don siyasa ba ne, ya yi shi don taimakon al'umma su dinga addini a ciki, ana yawan ana masa addu'a, ana ma iyayensa addu'a. Gaskiya ne, ina roƙon al'umma, ina kuma fata Yanda ya fito wannan takara, Allah ya ba shi ikon kaiwa, kuma jama'a su daure su taimaki wanda mu muka san shi, ya san mu, kuma ya san garinmu, kuma ya san muhimmancin mu, mun san nasa.
Honorable Sani Sha'aban da yake karɓa ya nuna godiyarsa tare da farin cikinsa game da irin gudunmowar da suka bashi.
Tsakanina da sarkin da ya halicce ni, kusan lokacin da waɗannan samarin garin Katanga, wanda wani ƙauye ne da yake cikin garin Zaɓi, Zaɓi Ward a Sabon Gari Local Government, suka zo min da wannan gudunmawa na kuɗi. Wallahi na rasa abin da zan ce, saboda ka dubi rayuwana, ka dubi rayuwarsu, ka dubi matsayina, ka dubi matsayinsu. Wato ba ma kawai mutum ya ce ya yi amanna da fatar baki ba, ko a zuciyar shi ce ya yi amanna da kai da halinka da ƙudurinka da niyyanka da alkhairi. A'a, shi a shirye yake ma cikin ɗan abin da Allah ya mishi rufin asiri da shi. Samarin nan suka yi kuɗi kuɗi suka haɗa, suka tara shugaban samari don su kawo cewa sun ji labari za a fara sai da fom na takarar gwamna. To a cikin kuɗin nan da zan sa in siyi fom, su ma suna so a ce domin Allah ga gudunmawansu a cikin wannan. To kuma ni na yi amanna cikin yardan Ubangiji, alkawari ne na ɗaukar musu. Ko nawa ne za a sai da fom, kuɗin da zan fara sawa a cikin kuɗin fom ɗin da zan fara da kuɗin wannan bayan Allah. Domin kuɗi ne sahihan, kuɗi ne aka bayar da shi bisa ƙauna, bisa aminci, kuma daga zuci. Bayan da ake jin hohoto hohoto, mutane su zauna 'yan siyasa su ce a'a 'yan kasuwa sun yi kuɗi kuɗi, a'a malamai sun yi kuɗi, a'a ɗalibai sun yi, wannan zahiran ne. Duk wanda ya san garin Katanga a Zaria ya je garin Katanga ya ce shin kun tara ma Ɗan Buram Zazzau kuɗi ya sai fom? Ƙarya ne ko gaskiya ne?
A tarihin rayuwar Ɗan Buram Zazzau, shin an taɓa maka haka a siyasance?
Wallahi ba a taɓa yi min ba. Na ce ma sun so sa ni kuka. Wallahi kuwa kai kana ganin mutum ne, a'a kai ka fi shi walwala da jin daɗi na rayuwa, kana can wani matsayi koli, amma shi ɗan abun nan da ya baka yana ƙoƙari ya ce ga nashi gudunmawa. To me fa wannan daɗi a rayuwa? To a tarihin rayuwa na ban taɓa ba mutum taro ko sisi na ji na gaya ba ko na ya ce na yi mawa ne. Saboda haka in na yi musu alheri su za ku je ku tambaya. Ni dai tsakanina da duk ɗan adam inda ya zo gabana to sai in bani da shi. Amma ko gari ko al'umma ko gida ko wani abu, duk wanda da ya nemi daidai gwargwadon gudunmawa, abin da Allah ya bani na rufe asiri zan yi. Saboda haka in na yi musu mutanen Katanga su za ku je ku tambaya. Amma ni duk abin da na yi shi ne domin Allah, ban yi shi kuma da nufin a dawo a yi min biki ba, a'a na yi shi ne ina neman sakayya ga wurin mahaliccin mu gaba ɗaya.
A ƙarshe wani godiya za ka ƙara musu?
Ina ma Allah godiya, ina ma Allah godiya, ina ma Allah godiya da raina da lafiya na da na fara ganin irin wannan a cikin tarihin rayuwana. Don wannan wani tarihi ne ba taɓa yi min ba. Ka ku ga yau shekara nawa, fiye da 30 ina harkar siyasa, amma ban taɓa tsintan kaina cikin wannan hali ba kamar yadda na tsinci kaina yau. Wallahi na ji daɗin wannan al'amari, na ma Allah godiya, alhamdulillah.
Idan ma mu shaban mai Allah ɗan asama'u uba gun kowa.
Tumadalla, sai kuma batun da ya shafi ra'ayoyi idan muka sake komawa da wakilinmu Aliyu Makama ya haɗa mana game da matsalar tsaron da wasu manazarta ke alakantawa da ko dai cusa siyasa ko kuma tunkarowar siyasar 2023 da wasu ke alakanta ta'azzaran matsalar tsaron.
Sunana Muhammad Ayuba, wanda aka fi sani da ainihin Comrade Kalmax. Wato in ka duba abin da ke faruwa.